Kenan wanda ya ce zai kaɗa wa LP zai ɓannan ƙuri'a shi.
Don haka mu yanzu 'yan Najeriya, abin da ke gabanmu shine addu'a. Wasu irin zakoka ne suka ta samu gaba, babu ɗaya na zaɓe, sai dai ka duba wanda ya fi sauƙi sauƙin sharri ka faɗa mai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a harbin mumini sau biyu a rami ɗaya. Abinda manzon Allah yake nufi shine bai dace ba mumini ya tsaya a cuce shi bayan ya samu experience cewa an cuce shi, gobe kuma ya ƙara bari a cuce shi. Duk lokacin da wani mutum ya damfare ka ko ya ha'ince ka ko ya zalunce ka, to shikenan kuma ba shi da damar da zai ƙara cutar ka, domin in ya cuce ka karo na biyu, kai ka ba da wuya kana sane aka cuce ka. Ma'ana mumini baya mujamala, baya yi wa ƙarya kara. Matakar ka zalunce shi sau ɗaya, ya tabbatar zalunci ne, ba zai baka ƙara baka ƙofar da zaka ainihin zalunce shi ba. Har zuwa yanzu abin da ke ci gaba da ɗaukar hankalin mutane shine batun zaɓen shekara ta 2023. Al'ummar Najeriya sun rabu gida-gida wajen wane ne wanda za a zaɓa. Ba za mu fasa gaya mutane gaskiya kamar yadda da yawa daga cikin malaman addini ba su fasa gaya mutane gaskiya game da hakikanin waye dace su zaɓa ba. Siffofin shugaba na gari wajibi ne mu kula da su. Duk da kasancewar mutane suna nema su mai da abin wata manufa ta siyasa, a zaton su ana kare wani ɓangare ne. Amma a hakikanin gaskiya ana ƙoƙarin a ja tunanin mutane ne zuwa ga abin da ake ganin ya fi kusa da alfanu ga al'umma, ba wai abin da za su yi suna nadama ba. Kusan irin wannan taurin kan shine janyo mana fada cikin wannan matsalar da muke ciki. Wasu malaman tun a baya sun ba da shawarwari, sun faɗi matsalolin da ka iya biyo baya idan aka kafa wannan gwamnatin da muke ciki, amma mutane da yawa suka biris da abin, inda zuciyarsu ta karkata nan suka sa gaba, babu wanda isa ya juyo da su. Abubuwan da suka biyo baya sun zama darasi ga masu hankali a yanzu, da lokaci yayi da ya kamata su san me ya kamata su yi domin su inganta rayuwarsu da ta 'ya'yansu masu zuwa a nan gaba. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ambaci siffofi wanda ya dace mutane su duba wajen zaɓar shugaba na gari. Babban abin da malam ya fi mai da hankali a kai shine batun lafiyar shugaba. Kasancewar shugabancin waɗanda za a jagoranta shugabanci ne na miliyoyin mutane. Bayan da za a ce mutumin da yake fama da rashin lafiya a ɗora masa nauyin mutane irin wannan a ce kuma zai iya jagoranta su. Duk wanda ya dubi yadda ake tafiyar da mulki a Najeriya a yanzu ya san cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi kaɗai ke da alhakin gudanar da duk abin da ke wakana a ƙasar mu Najeriya ba. Ko dai saboda haka tsarin mulki ba da dama, dole yana buƙatar mashawarta da sauran waɗanda ke da ruwa da tsaki a cikin abin, ko kuma saboda kasancewar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shekaru sun ja, sannan ya ɗan yi fama da rashin lafiya, hakan ya sa yakan tafi neman magani wasu ƙasashe. Ta dalilin haka wasu ke ci gaba da riƙe ragamar ƙasar, wanda da yawa daga cikin 'yan Najeriya suna ganin a duk lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya nan, akan yi abubuwan da suke ganin kamar an yi musu son kai ne. To kaga duk irin waɗannan sun isa su zame mana izina game da mu zaɓi wanda muka san cewa ba shi da wadatacciyar lafiya, domin ku hakan zai iya buɗe wata ƙofa mai girma ta komawa mu baya, mu zo mu ta kewayawa a gurin da muke ba tare da mun ci gaba ba shekaru da yawa.
Yana da daɗi. Akwai siffofin shugaba a musulunci. Shugaba ya zama na Allah, ya zama yana da lafiya gigirgir. Idan ka ga mutum baya da lafiya, kauce ka bashi wuri. Duk wanda baya da lafiya, kauce ka bashi guri. Babu abin da zai iya wa kansa bare ya maka. Mu a ka'ida ne mu samu mutum lafiyayye, sannan kuma yana da ƙarfi, sannan amintacce. To kaji yarinya ce fa mace 'yar gidan Annabi Shu'aibu take cewa ya abatista ajirhu, ya baba ina ba da shawara wannan mutum Annabi Musa ka ɗauke shi aiki. Baba ɗauke shi aiki. Saboda me? Inna khaira manista ajarta, mafi alherin mutumin da zaka zuba kuɗinka ka ɗauka aiki baba, alƙawiyu mai ƙarfi, al'amin kuma amintacce. Hai malam, duk wanda ya mulki baya in ka auna shi ka auna zaka ce kai, in na shiga hannun wannan na shiga uku. Don haka mu yanzu 'yan Najeriya abin da ke gabanmu shine addu'a. Wasu irin zakoka ne suka ta samu gaba, babu ɗaya na zaɓe, sai dai ka duba wanda ya fi sauƙi sauƙin sharri ka faɗa mai. Domin idan sharri biyu ya haɗu, ka duba sharri mai sauƙi ka faɗa mashi. Wannan shine. Ko da alheri biyu ya haɗu, ka duba wanda alherin alheri, alherin da ya fi alheri zama alheri, sai ka zaɓe shi. To yanzu ka duba ka gani, ba yadda za a yi a ce maka mutum na kyarma, a ɗaura mai nauyin mutum miliyan 2 ya ɗauka, kyarma yake, wallahi ba ta yiwuwa. Kowa ya san gaskiya, to amma kaucewa gaskiya ake yi. Mu ko gaskiya a wajenmu shine abincinmu na ci, shine ruwanmu na sha. Ko da rayukanmu za su fita, dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Ai ba wai an rasa marasa masu lafiyan ba ne, ba a rasa ba, kawai tsabagen son zuciya ne. To kaji Wasu fa suna gwamnati tun ba a haife ni ba, ni mai magana tun ba a haife ni ba suke gwamnati, har yau ba su bari ba, har yau tun ba a haife ni ba suke gwamnati. Yanzu an haife ni, ni ma na haifa, wanda na haifan ya balaga. Malam, magana ba karama ba ce. To kaji, ko da cewa kai ni ba ruwana da zaɓe, dalilin haka mutumin ƙwarai ya faɗi, ka taimaka wa ɓanna. Ko ni ya ce ni kai duk wanda ya ci ma duka ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. To kaji, ba ɗaya ba ne. Da an haɗa mutum biyu, ɗaya sai ya ɗaran ma ɗaya, ko yaya ne. Ko kuma ka je ka yi bangar siyasa, ka taimaka wa azzalumai, ku sassari bayin Allah, ku kashe su kamar yadda ake yi. Wannan yana daga cikin abin da muke jan kunnen matasanmu. Kada wani mutum i tura ɗansa Ingila, kai kuma i baka ƙwaya, i baka adda, ka tafi kana karta titi kana ihu, ya baka 2000, ya mai da kai wawa, ya mai da kai sakarai. Ka san abin da kake. Allah ya gyara zukatanmu. Kowa in ya tashi zai yi zaɓe, ba wai muna cewa kaɗai ai wake da shinkafa ba. Zamanin sak ya wuce. Wake, shinkafa, taliya, doya, ka tsinto ɗaya can, ka tsinto ɗaya can, ka tsinto ɗaya can, ka haɗa, abincin zai ciwu. To kaji, mutane sun waye, mutane sun waye. To kaji, da dai wato an yi mana abin da ake cewa kura da fatan me, an cuci al'umma. Allah ya gyara zukatanmu. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ma min da'in da'a ila shay'in, babu wani mutumin da zai yi kira a zo a yi wani abu, ka ce a zo a yi abu kaza, illa kana mawqufan yawmal qiyama, sai an tsare ka ranar tashin alkiyama. Ga ka ga abin da ka ce a zo a yi, laziman la yufariquhu, ga abin nan ya liƙe maka, duk inda kai ya bi ka kamar bindi. Kun gane wannan magana jama'a? Duk abin da ka ce a zo a yi, wa inda a rajulun ila rajulan, ko da wani mutum ya ce gawa ne ku zo ku zaɓe shi, ranar lahira za a ce to ga zaluncin da ya kuma kai ka ce a zo a zaɓe shi. Don haka in za ka je gidan rediyo ka sa abin da za ka faɗi, idan za ka yi duk abin da za ka yi ka san abin da za ka faɗi. Mu abin da muke faɗa, al'umman mu ta wahala, al'umman mu ta ji jiki. Tun da aka fara demokaradiyya ake cutan arewa. Idan aka tashi titin jirgi a yi mana ɗaya, a yi ma waɗancan biyu. Idan aka tashi titi a yi ma waɗancan mai kyau, mu a yi mana mara kyau. Wai fa abin yana hannunmu kenan, abin yana hannunmu kenan. To kaji.
To bayan waɗannan siffofi da malam ya ambata, ina ƙara jan hankalin 'yan Najeriya da mu kiyayi farfagandan 'yan siyasa. 'Yan siyasa sukan yi amfani da harshen su da 'yan kamfen ɗinsu wajen ɓatawa wanda ba sa so suna. Tun ba yanzu ba an jima ana yaban wanda ake so a yaba, a bata sunan wanda ake so a bata suna, ba tare da duban nagartar wanda ake yaba ɗin da rashin nagartar wanda ake bata suna ba. A'a, kawai wanda ake so ake so a kare. Mu sani cewa duk mutumin da ya yaba wani ɗan siyasa akan abin da ya san cewa ba haka yake ba, san zuciya ne, ko dai saboda an bashi kuɗi ko saboda yana ƙaunarsa ne, ya sani ya yaudari al'ummarsa, kuma ranar gobe alkiyama Allah Ubangiji zai tambaye shi gaban waɗannan mutane da ha'inta, ya zalunce su, ya ci amanar su, ya zuga su suka zaɓi wanda bai cancanta ba. Haka duk wanda ya ɓata wani ɗan siyasa suna cikin abin da ya san ba haka ba ne, na daidai za su yi shari'a da wanda ya ɓata suna ɗin, sannan al'ummar da ya yaudara za su yi shari'a da su, domin ya ci amanar su, ya yi musu an gizami kan turuwa, ya tura su sun zaɓi abin da zai zame musu matsala ba tare da sun sani ba, saboda kawai yana da fasahar harshe, yana da wasu hujjoji na ƙarya da ya dogara da su. Don ne muke cewa duk wani mutum da wani zai iya ɗaga hannu ya ce ko zaɓuwa ne, ko ya ishara da azabar, ya tabbatar har zuciyarsa akwai wasu abubuwa na nagarta da su ya dogara wajen kira ga wannan mutum. Ina haɗa ku da Allah, idan muka duba 'yan takarkarinmu gaba ɗaya, musamman ƙwaya biyu ɗin nan, Bola Ahmed Tinubu daga jam'iyyar APC da Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP, kowanne daga cikinsu musulmi ne, amma waɗanda ke kare kowane ɓangare suna da hujjoji da alkhairan waɗannan ɓangare da kowannensu yake faɗi wajen a zaɓe su. Babu shakka na sha ji masu ɗaga hannun azaɓi Alhaji Atiku Abubakar suna kawo alkhairan da ya, wanda ni ma na ambaci wasu su daga cikinsu, kasancewar mutum ne mai yawan gina masallatai, taimakon malaman addini, har ma mun ji labarin ya aurar da yarsa ga wani daga cikin limamai wanda yake karantar da mutane ilimin addinin musulunci. Haka kuma muna da labarin yadda aka ce sama da mutum 200,000 suna ci a ƙarƙashinsa, gaba ɗaya suna aiki a ƙarƙashinsa, yana ciyar da su. Mutum ne mai kawaici, mai yafiya, mai ɗaukar shawara, mutum ne mai san al'umma. Duk waɗannan abubuwan mun je su.
Ban faɗi wannan dan na ina muku nuni da cewa dole a zaɓe shi ba, amma muna jira waɗanda ke kare wancan janibin su gaya mana manyan alkhairai da Bola Ahmed Tinubu yake da su, musamman waɗanda suka ciyar da al'ummar mu, waɗanda za mu dogara da su wajen mu zaɓe shi. Har yanzu muna da rura ne, har yanzu muna fanjam fanjam ne, mun makance ba mu san ina inda za mu dosa ba. Masana akan waɗannan 'yan siyasa muna jira su fito su yi mana sharhi, su yi mana ƙarin haske, wane ne ya fi alkhairai a ciki domin mu zaɓe. Na san wani zai iya cewa me yasa ba a ambatan Kwankwaso da Hamza Al-Mustapha, me yasa na taƙaice abin a cikin wato Bola Ahmed Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar? Amsa anan ita ce abin da Dr. Ahmad Gumi ya faɗa game da abin da ya faru a zaɓen jihar Osun, inda gaba ɗaya waɗannan jam'iyyu da ake da su, jam'iyyar su Kwankwaso da su Hamza Al-Mustapha ba su samu ƙuri'a ko ɗaya ba, wanda haka ɗin yana ishara da cewa idan muka ce za mu zaɓe su a nan, haka na nufin za mu iya yin asarar ƙuri'ar mu ne, kasancewar waɗanda za su yi zaɓen tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya ne. Dole ne ya zama na cewa ɗan takara zai samu ƙuri'a a kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin Najeriya.
Zaben da aka yi a Osun, da zuwa ke gaya mun cewa ai an ce ga wanda suka ci ko? Shi nake tambaya, ta akwai sababbin parties da suka fito kamar NNP, NNPP da LP da wani kuma da su PRP, a PRP tsohon party ne. Meye suka samu a cikin wannan zaɓu'a? Eh? A ba bacci suke yi ba. Ba bacci ba ne. Ba bacci ba ne. Amma meye ƙuri'a su a can? Ya nuna kenan ba su da wakilai kuma ba su da watsuwa a wannan yanki. Baƙi ne a wurin. To, in LP shugabanta Ibo, kuma inda za a yi zaɓe yanzu nan a ƙasan Ibo za ka ga LP ta ci ko? Da kyar ma za ka da ita ko? To amma gashi an je wurin Yarbawa sai gashi kamar yadda ka ce kamar tana bacci. Kenan wanda ya ce zai kaɗa wa LP zai ɓannan ƙuri'a shi. Domin bayan da za ta. Domin ba ta iya fita daga inda take da ƙarfi ta shiga wani wuri. Fatin da yake iya fita daga inda yake da ƙarfi ya shiga wani wuri shi ke cin zaɓe. To shi ne kaɗai za ku iya kuma inda kuna so ku ci zaɓen, ba wai kawai ku fito ku yi hayaniya ba.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.